Taken mu mun tsada gaskiya komai ɗaci.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. Kamar yadda masu bibiyar wannan shiri a makon da ya gabata, kun ji yadda muka tattauna da kakakin kwamitin wato kyautata alaƙa tsakanin 'yan sanda da kuma al'umma. Kun ji menene wannan kwamiti, kamar yadda kuma muka alƙawarta muku cewar idan hali yayi, insha Allahu za mu ɗora a cikin wannan shiri a wannan rana. Alhamdulillahi, ya samu damar halartar wannan shiri, kuma insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da farko zai sallama a gare ku. Barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jama'an Najeriya baki ɗaya. A ne wa kowa fatan alkhairi.
To, alhamdulillah, da ka ce duniya ma duka, tunda ko ina akan iya kallo.
Eh, duniya gabaki ɗaya. Gaskiya ne.
Lokaci ya datse mu, musamman lokacin da ka kwararo bayani akan batu na ire-iren ayyukan da wannan kwamiti yake yi da kuma irin ƙalubale da kuma abubuwan da ku kanku kuke fuskanta a kai. Mutane suna so su ji, kasan wato bayan gabatar da wancan shiri sai na karɓi kiraye-kiraye na mutane da yawa, wai akan su ai basu ma san akwai wannan kwamitin ba.
Gaskiya ne.
So sai daga suka kalla suka ce wai akwai ma wani kwamiti da yake tsakani, har in ɗan sanda ya maka wani abu zai shiga tsakani da sauransu. So na tabbatar mutane da yawa sun ji daɗi kuma sun ƙaru da irin wannan abubuwa. Za su so su ji irin ci gaban ayyuka da kuma rawar da kuke iya takawa, musamman za ka ga waɗansu suna ƙorafi akan 'yan sanda ko su kama su ko su je a haɗa baki da wasu da ake zargi, a ce an haɗa baki da su a yi musu wani abu, ko a haɗa kai da ɗan sanda wajen tauye musu haƙƙinsu ko wani abu makamancin wannan.
Gaskiya.
Shin kuna da ruwa da tsaki a irin wannan fannin?
Eh, a sosai ko. Ai shi aikin wannan kwamiti ɗin kusan a nan ne kusan arewacin Najeriya abubuwan ba su kankama ba sosai. Amma yanzu kaga idan ka shiga sauran ɓangarori, kamar musamman ɓangaren Yarabawa, wanda kusan a harkoki irin waɗannan su ne kusan suke jan gora a yanzu a Najeriyance. Sakamakon suna ƙoƙari wajen shiga su yi abin da ya kamata. Mu a yanzu ne abubuwan suke ƙara faɗaɗa.
abubuwan suke ƙara ake ƙara wayar da, tunda kaga waɗansu ma suna magana ba su sani ba.
Yauwa, a wannan lokacin Sani ba, eh. Akwai wata babban mata, babbar 'yar siyasa da wani abu ya kama a kwanaki da aka samu wata matsala irin wannan da kake magana ta harkar tsakanin al'umma din da jami'an 'yan sanda, wadda muka shiga tsakani har zuwa ga ofis ɗin IG. Muka shiga tsakani har Abuja, aka samu daidaituwa dangane da wannan al'amura din.
Har Abuja.
To lokacin da muka yi ta budawa, saboda ka san akwai yanayin da ake samu da zaka ga dole sai ka kamo can ka kamo nan idan har kana son wani abu ka cimma burinka. To ita wannan mata babba ce a jihar Kano, tana cikin kwamiti din a hukumar gudanarwa na general 'yan sandan gabaki ɗaya, ma'ana Police Service Commission. Lokacin da na je gurinta nake bata labarin wannan abin da nake so ta shiga ciki, sai take cewa ai ita bata taba jin wannan kwamiti din ba sai yanzu.
Ita kanta.
Babba ce sosai, eh. Sakamakon magana ta gaskiya, a arewa yawanci zaka ga mutane ba sa son su tsaya su shiga su bada gudunmawa irin waɗannan abubuwa.
To amma kun gano meye dalili?
Dalilin shine al'ummar mu tana buƙatar wayar da kai, domin zaka ga duk abin da mutum ba wani direct amfani zai samu ba, za ka ga mutane ba sa son yi. Mutum ya bar lokacinsa ya je ya yi wani abu da zai taɓa rayuwar al'umma free of charge, ya kalli Allah kaɗai. Gaskiya a yawanci muna da lapses a wannan ɓangaren. Za ka ga yawanci abubuwan da mutane suka fi mai da hankali wajen yi shine za ka ga abin da za a samu amfani yanzu yanzu. Yanzu kaga kamar misali wannan harkar, tun bana so ake sani. A farko za a zo ina zaune, tunda ni ina aikin gwamnati kuma ina ɗan taɓa harkar kasuwanci, abin da ya shafi noma da sauransu. Kana zaune sai a zo a ce zo ka je ka wakilce mu a ɓangare kaza. A irin wannan ba za a baka kuɗin mai ba na motar da zaka hau, ba za a baka kuɗin abinci ba, sannan kuma zaka ba harkar ka, ka tafi ka je kai wancan abin.
Kaga za ka sana'arka.
To ba kowa bane yake da zuciyar da zai iya wannan sacrifice ɗin, wannan sadaukar da kai din wajen gudanuwar waɗannan abubuwan. So wannan shine daga cikin lapses ɗin da muke da su, wanda tawaya ce a cikin al'umma a rasa wasu mutane da za su kasance sun tashi tsaye suna gudanar da al'amura irin waɗannan. Dangane da shiga tsakani, kusan kullum aikin da muke yi kenan. Zai wahala rana ta fito ta faɗi baka ga An shiga tsakani ba. Akwai abubuwan da suke faruwa a kowace irin harka. Za ka ga akwai wasu mutane da za ka ga su sun zo sun zama daban. Duk ingancin abu, duk ingancin abu, sai sun zama daban, sun shigar da ɓanna ciki. Domin haka harkar ɗan adam take. Mutum yana da son ya aikata ba daidai ba. To a irin waɗannan lokacin da aka samu jami'in tsaro ya aikata ba daidai ba, ya yi abin da ya sauka daga kan layin da ya kamata ya tafi a kai, to muna shigowa ciki. Misali, yanzu a gurare da dama mun samu cases na zaka ga mutum ya yi haɗari da motarsa. Idan ya haɗari da motarsa, gurin da ya kamata ya fara zuwa shine police station, ya aje motar, ya bada rahoto, a ɗauki ɗan sanda a tafi asibiti a bada magani. To a lokuta da dama za ka ga idan mutum ya dawo ɗaukar motarsa, sai a saran kuma sai an karɓi wani abu a hannunsa. Ko kwanan nan bai fi sati ɗaya ba mun shiga tsakani. Mutum ya samu haɗari, aka zo zai ɗauki motarsa, aka ce sai ya bada wani abu. Ya kalla ya ga ga waccan wahalar da ya sha ta mara lafiya na ya kai shi asibiti, ya ba shi magani, sannan kuma sai ya koma ya gyara motarsa. Kuma kai just saboda ka yi aiki ka ajiye mota, kuma ka ce sai an baka wani abu.
Kuma aiki ne wanda dama aka ɗauki mutum saboda shi.
Kuma aiki ne wanda dama abin da aka ɗauke ka ayi kenan, kuma ana biyan ka komai da komai. A irin wannan mun shiga mun yi magana, kuma ana girmama mu. 'Yan sanda suna ganin mutuncin mu da kyau da gaske, suna ba mu gudunmawa yadda ya kamata. Kwanan nan, shekaran jiya jiya, akwai abubuwan da suka faru. Wani gari da yake da ƙarancin 'yan sanda, kuma garin akwai mutane da yawa. Na je na samu kwamishina na 'yan sanda, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI. Na kai korafi. A take ba a yi kwana 5 ba aka ƙara wa garin 'yan sanda, wanda wannan ya hagodiya na je na jiya, domin abu ne da yake unusual. Kamar yadda na faɗa a shirin da ya gabata, yawan 'yan sandan nan ya yi ƙaranci, amma a tashi guda ya ba da 'yan sandan da ba su gaza guda 10 ba aka kai wannan gurin, sakamakon jin sauraron abin da complaint ɗin da na kai masa. So kaga a irin wannan, duk girman abu da yake a tsakani, da ya shiga tsakanin mutane da 'yan sanda, muna shiga ciki domin a samu daidaituwa. Akwai cin zarafi da ake samu wanda yake taɓa haƙƙin ɗan adam da mutuntakarsa. Wannan kwamiti ɗin yana shiga ciki. Muna da haɗin gwiwa da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Najeriya da international ta duniya gabaki ɗaya wajen ba mu horo akan wanne aiki ne idan ɗan sanda ya yi, jami'in tsaro ya yi, ya zama ne ya keta haƙƙinka. A irin wannan muna da ilimi matuƙa da gaske na abin da za a yi maka ya zama an taɓa haƙƙinka. Misali, ajiye ka ka wuce lokacin ƙa'ida. Wannan idan aka yi wa mutum, muna shiga mu fita mu ga an sallame shi. So akwai abubuwa da dama da yawa da suke faruwa wanda wannan kwamiti ɗin ya yi maganin su da yawa. Harkoki da suka shafi beli, kaga akwai maganar beli da ake cewa beli kyauta, bail is free. This charge office ɗin da kaje zaka ga an rubuta wannan. Amma akwai yawancin abubuwa da za su faru, mutane ba sa bari a gama bincike. An fara bincike, saboda binciken nan process ne. In an faro daga daki kaza zuwa kaza zuwa kaza zuwa kaza zuwa kaza, mataki mataki ne har a kammala.
Har a kammala.
To al'ummar mu ba ta iya ta yi haƙuri ta bi wannan process ɗin, wanda wannan yana haifar da matsaloli masu tarin yawa. Sai ka ga mutum ya zo, shi kawai so yake a bashi dan uwansa ya tafi. Misali, yanzu a zo a fasa shago, kaga da shago na ɗaya da na biyu da na uku da na biyar da mutanen da suke zama a irin waɗannan guraren, duka suspect ne, ya kamata sai an yi inviting ɗinsu. Amma saboda rashin wayewa da rashin wayar da kai da al'umma take fama da shi, sai ka ga da an zo an fara invitation, a ce kai zo, kai zo, sai ka ga hankalin al'umma ya tashi.
To amma
Sai ka ga nema ake a samu safe landing kawai, ya za a sallamu a wuce maganan, ya haƙura Allah ya baura Allah, wanda kuma ba komai ake barwa Allah ba. Ya kamata idan matsala ta faru, al'umma ta tsaya a fito da root, jijjigen ƙarƙashin faruwar wannan al'amarin, me yasa ya faru, Saboda a kiyaye faruwar gaba.
Saboda a kiyaye faruwar nan gaba.
Akwai misalai da dama na irin haka. An taɓa yi min sata ni personally. A ƙarshe sai ta kasance muna da alaƙa da shi ɓarawon. Saboda haka aka zo aka taru, aka taru, aka taru, aka tafi wurin iyayena, aka ce kaza. Na ce ba ruwanku, kayana ne, saboda haka haƙƙina ne, ku ƙyale ni in yi abin da ya dace. Aka zo, to ai za a ci mutunci, za a yi waye. Na ce a'a, ku bari, idan aka yi wannan za a yi maganin matsalar gabaki ɗaya. Ƙarshe mun hana shi sata, sakamakon an yi bincike, duk waɗanda suke da hannu a cikin wannan al'amarin an fito da su, sannan aka yi maganin abin da ya dace, aka yi masa hukunci a kotu. Sannan aka kai shi inda ya kamata a kai shi. Da ya je ya dawo, cikin ikon Allah Da taimakon Ubangiji aka samu daidaituwa, ya daina yin sata, ya zama mutumin kirki. To kaga akwai yanayika da dama da suke faruwa wanda zaka ga yin abin alheri ne, amma al'umma ba ta iya haƙuri ta jira abu wannan process din. Saboda wani abin daɗi da alfahari da nake da shi, shiga ta wannan harkar wajen shekara 14 zuwa 15 kenan, na gano cewar da rahoto da muke samu da irin ziyara da sauran jami'an tsaro na wasu ƙasashe suke kawowa Najeriya, ɗan sandan Najeriya suna daga cikin waɗanda suka fi kowa samun ƙwarewa da iya aiki. Babban matsala ita ce samar da walwala da jin daɗi, saboda albashin da ake biyan su na farko yayi kaɗan. Na biyu, sauran abubuwa da ya kamata a ringa samarwa aikin babu, abin da ya shafi kayan aiki, bindigu latest na zamani da abubuwan drones.
Kamar
Akwai abin da ake amfani da shi yanzu, idan kana son labari misali a Wudil, to zaka tashi wani na'ura da za ta tafi ta kewaya da kyamara tana baka information. To duka irin wayannan a Najeriya har yanzu ba mu kai wayannan matakan ba. Sannan shi kansu jin daɗin walwalar aiki din, ya zamana suna da makarantunsu na 'ya'yansu da za su je su yi karatu a cikin sauƙin kuɗi, asibitoci, ya zamana in ya samu larura yana da inda zai je a bashi magani, muhalli. Yanzu kana gani, ka kalli dukkanin a gurare inda gidajen 'yan sanda yake, za ka ga kusan a kangwaye ne, wanda wannan ce ta sa dole a yaba wa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ya samar da wata hukuma da ake kira Police Trust Fund, wadda wata hukuma ce da aka ɗora wa alhakin duban irin a yanayin da suke a ciki, wata gidauniya da za a samar da tallafi daga cikin kaso na gwamnatin tarayya. Ina jin percentage ko 5 ne ko percentage 3 ne da za a ringa tattarawa, ana cirewa, ana gyara ofisoshin 'yan sanda, ƙari akan abin da al'umma take yi da gidajen kwanansu da samun musu da walwala da jin daɗi da sauransu. Wannan abubuwa sun yi nisa, wanda a sati 2 ko 3 da suka gabata a hukumar majalisar dattijai ta yi approving ɗin kuɗaɗen da aka ƙayyade domin farawa. Akwai tsohon Speta General na 'yan sanda Suleiman Abba, wanda shi ne yake da alhakin shugabantar wannan kwamiti ɗin, wanda akwai zakakuran mutane da aka ɗauka. An ɗauka daga cikin PCRC, an ɗauka daga cikin manyan 'yan kasuwa, an ɗauka daga cikin tsofaffin jami'an tsaro. Kuma wani abin daɗi, ba a taɓa samun wani lokaci da aka je aka kikkirawo retired IGs ba kamar wannan lokacin, lokacin shugaba Muhammadu Buhari. Dukkanin wani tsohon inspector general na 'yan sanda da aka taɓa yi a baya wanda yake da rai kuma yake da capacity din na ya zo ya taimaka, suna cikin wani kwamiti da aka ƙirƙira, wanda da su ake kewayawa, da su muke yin aiki, muna zagayawa gari gari. A halin yanzu na zagaya jihohi da yawa a Najeriya, wanda kuma sai mun zagaye duka Najeriya baki ɗaya wajen wayar da kai, ilmantarwa na dukkanin yawan mutanen, nau'o'in mutanen da na faɗa maka satin da ya gabata na cikin al'umma, daga kan mata, matasa da sauran mutane na cikin rukuni na cikin al'umma.
Dukkanin wani rukuni na jama'a. To, A masu kallon mu, kuna kallon shirin Ana Yi da Kai, wanda muke tattaunawa da jami'in hulɗa da jama'a na wato kwamitin inganta alaƙa tsakanin 'yan sanda da kuma al'umma.
Wannan kenan.
Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka, kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, Za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, kamar yadda kake magana kafin mu je sashen talla, musamman a farko farko kana magana akan cewar musamman a nan arewaci akan samu karanci ko kuma rauni wajen fahimtar menene wannan kwamiti din da kuma irin aikinsa. To, su kansu mutane ma, ko da yake kayi magana akan cewar ma akwai ƙarancin wayar da kai. To, wayar da kai daga ɓangaren ku ko daga ɓangaren jami'an tsaron ko kuwa al'ummar, ai sai an sanar da su dai sannan za su fahimta.
Haka. To, ka san
Ko akwai wata misali, ba wani tsari da kuka yi musamman daga abubuwan da kuke samu daga tallafi wajen amfani da shi, musamman ta hanyar amfani da kafafen yada labarai domin ƙara wayar da kan al'umma su ma fahimci menene aikin wannan kwamiti din?
To, gaskiya akwai abubuwa da dama da suke faruwa wanda sakamakon kewayawa da muke yi a Najeriyance, kusan tun da matsayina na shugaba, shugaban ɓangaren sashen hulɗa da jama'a na ɓangaren Najeriya gabaki ɗaya, Allah ya bani ikon zuwa jihohi da dama, musamman jihohin kudu. Kusan ɓangaren Inyamurai ne kawai ba mu iya shiga ba sakamakon wannan matsalolin da suke faruwa. Amma ɓangaren Yarabawa, South West kenan, kudu maso yamma, kusan ko ina na je kuma na ga yanayin yadda suke gudanar da al'amuransu, wanda ana yin wannan ne domin mu ɗauko ilimin wani ɓangare mu haɗa da na nan. Sanda muka je can, akwai abin da ba su da shi, mu muna da shi a nan, muna exchanging mu ba su. Kuna tafiya kaza ba daidai ba ne ba, ya kamata ku gyara kaza. Kuna yin kaza ba daidai ba ne ba, ya kamata ku dora akan kaza. To, a ɓangaren da muke da rauni a nan shine yanayin wayar da kai, kamar yadda na faɗa a farko. Al'umman mu tana buƙatar wayar da kai matuƙa da gaske.
To, ba ku yi wani tsari da za ku dinga amfani da shi wajen wayar da kan Kamar wanne?
Akwai tsare-tsare da dama. Kano ita ce zone na farko, ita ce zone 1. A watan da ya gabata, ina tunanin watan 3 ko watan 4, April, mun gabatar da wani babban taro na capacity building. A satin da ya gabata na yi magana cewa akwai capacity building committee, tunda ka san ita PCRC, kamar yadda na gaya maka, mataki mataki ce. Akwai babbar uwa PCRC, akwai PCRC mata, akwai PCRC matasa, akwai PCRC corporate wadda take ɗauke da manyan kamfanoni, manyan 'yan kasuwa, mutane masu zaman kansu irin ka. Duk da alhamdulillah a wannan gabar zan kawo maka form, zaka cike, zaka zama corporate member na PCRC insha Allah. Akwai abubuwa da dama da muka yi a wannan lokacin wanda da wannan gabar dole mu yaba wa gwamnatin jihar Kano. Ta ɗauki duk kowace ƙaramar hukuma an tura da mutane goma goma, wanda mun yi wannan babban taro a Jigawa, wanda kaga a Kano an sami mutum 440. Mu kuma a ɓangaren mutum da mu 'yan jiha ne, mu ma mun ba da namu tallafin na mutane akalla 160, wanda wannan ya ba da jimilla a jihar Kano mun wayewa da mutane kai sama da guda 600. Sannan da shugabancin ita PCRC ɗin, dukkaninsu sun shiga sun yi participating a wannan makala ce aka gabatar ta menene ma PCRC ɗin, su wane ne ya kamata su shiga PCRC, wanne irin aiki ne ya kamata a ce dan PCRC yana yi. Saboda yawanci a nan babban abin da mutane suka fi mai da hankali akai kawai shine su samu ID card, ta yanda in sun tafi a mota ko wani abu ya faru za su nuna. Kamar lokacin da aka samu lockdown na corona, mutane da dama sun yi ta zuwa suna yin PCRC ID card domin su samu damar yawatawa a gari, saboda ka san wannan zaman da aka yi, an yi wani irin zama, zaman bursuna wanda al'umma ta saba da yawo.
To, amma a nan gaɓar akwai wani abu guda ɗaya. Ka san shi tsari na wayar da kai kala-kala ne. Idan aka ce wayar da kai, akwai wayar da kai na kafafen yada labarai, akwai wayar da kai na kafafen sadarwar zamani, akwai wayar da kai na gani gaka. Misali, za ku je wani ƙauye ne ku shirya zama da, misali, ku tara masu unguwanni daga tai da sauransu, irin wannan misali, waɗanda kaga na farko wasu mutanen ba su da alaƙa ma da kafafen yada labaran, wasu mutanen ba su da alaƙa da kafafen sadarwar zamani, wasu mutanen kawai abin da suke buƙata Su je su ga abin a zahiri, su ga masu yi, ga su ga su, su yi musu bayanin da za su gamsu da shi, ga shugabanninsu a waje. Ba ku da irin wannan tsarin?
Akwai tsari ƙwarai da gaske. Yanzu kaga misali a jihar Kano, dukkanin gidajen rediyon nan da muke da su gabaki ɗaya akwai filaye da suke bayarwa wanda jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda, a DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, da ni a lokuta da dama, wani lokacin da wasu shugabannin, duk da ni na yi sama, kusan national office nake riƙewa. To yanzu zaka ga, amma ko satin da ya gabata ranar Talata na yi program a gidan rediyon Dala, wanda yau ɗin nan Laraba akwai Jalla FM, DSP da ɗaya daga cikin memba ɗinmu na PCRC ya je yayi. Kamar jiya akwai Aminci Rediyo an yi, kamar a Dala FM an yi, kamar ranar Lahadi da safe ƙarfe 11 ana yi a Freedom Radio. Dukkanin gidajen rediyon da ke a jihar Kano da sauran ƙasashe da sauran jihohi na Najeriya akwai program da suka ware ɓangaren corporate social responsibility. Kamar yadda na faɗa satin da ya gabata, kowanne gidan rediyo ya zama wajibi, ƙa'ida ce, doka ce, kuma dole ne, kuma suna bayarwa, shine a samar da wani fili da za a ringa wayarwa da al'umma kai wajen su fuskanci menene harkar tsaron, wacce gudunmawa ya kamata su bayar. A ɓangaren rediyo kenan. A ɓangaren talabijin muna da program a NTA wanda duk sati PPRO yakan je da memba ɗinmu na PCRC. Akwai sabon gidan rediyo da aka buɗe da talabijin a Abuja, Nigerian Police Force Radio. Muna da filaye a nan ɓangaren da muke yi. Akwai social media handles da dama. Muna da pages a Facebook, muna da pages a Twitter kafin a rusa, muna da pages a Instagram da ake following ɗinmu up. Dukkanin platform na social media muna da peji da muke jefawa. Sannan a dukkanin wata 3 akwai magazine da muke fitarwa. 'Yan sanda suna yin nasu, mu ma muna yin namu.
Har yanzu ban ji kayi maganar gani ga ka ba, taron gani ga ka, musamman ƙauyuka da kuma unguwanni.
Taron gani ga ka ana yi. Akwai lokuta da dama. Ka san in baka manta ba, satin da ya gabata na faɗa maka cewar a kowanne division, kowanne division, kowanne charge office da DPO yake a nan, muna da wakilci. To akwai town hall meetings da muke kullawa a lokuta da dama, wanda dagatai, masu unguwanni da sauran wakilai na cikin al'umma. Satin da ya gabata na yi magana dan acaɓa. Kaga dukkanin irin waɗannan mutanen muhimmai na cikin al'umma, da 'yan dako, da masu acaɓa, masu tuka a daidaita sahu, direbobi, mata, ka gane ko, dukkaninsu muna da fora, muna da wani guri da muke haɗuwa ana samar da wayar da kai.
To wannan abin da kake magana, misali magana kake akan shugabanninsu.
Sannan kuma shi wannan aikin gabaki
To shin idan ka san wani lokacin idan aka ce an zo an zauna tsakanin shugabanni a mataki daban-daban, a zuwa kuma a samar da wani zama, misali yanzu mu ɗauki ɓangare kamar guda biyu, misali ɓangaren 'yan kasuwa, an yi taro kamar yadda kuka yi misali na shugabanni da jagorori da shugabanni na ɓangaren gargajiya da kuma shugabanni na kasuwa, sai suka zo suna zuwa su isarwa da mambobin kasuwar cewar akwai wani abu da ya shigo, ga shi sunansa PCRC, ga aikinsa da sauransu.
Eh, akwai abubuwan da suke faruwa. Kaga wannan na baka ne a dunkule. A lokuta da dama ba iya waɗannan mutanen muke tarawa ba. Wani lokacin za mu ce to bari yau mu ɗauki mata, sai a ce duk wata mata da ta samu dama yau ana buƙatar ta a guri kaza. Muna da PCRC mata. Akwai lokutan da za ka ga kuma matasa kaɗai za a kirawo. Matasan nan kuma sun haɗa da kowa. Saboda haka ba iya shugabanni kaɗai ba.
Ba wai shugabanni ne na wani ɓangarori ba, yawwa.
Abin da ya sa ne magana shugabanci shine a lokuta da dama mukan fara daga sama, tunda ka san approaches ne kala-kala. Akwai approach ɗin da aka faro daga ƙasa, akwai wanda kuma zaka faro daga sama.
Daga ƙasa, Daga sama.
To yawanci mukan fara daga sama saboda samun sauƙi. Sanda kake son ka kirawo matasa, idan kana da shugaba a hannunka, it's easy, ya san su a zai kirawo su zo su bada wannan gudunmawa.
To ai ka san akwai wani abu kuma guda ɗaya again. Kaga misali in aka ce kamar a cikin gari ne, yanzu kaga akwai mutane na karkara. Kaga kayi magana akan cewa duk wani caji office ɗin 'yan sanda, duk girman ƙauye ko kuma duk ƙanƙantar ƙauye, akwai In dai akwai ofishin 'yan sanda, to akwai wakilin ku a nan.
In dai da police station.
To yanzu kamar misali mutane na karkara da yawa ma, misali wa'insu ɗan 'yan cikin garin ne, zaka ga basu sani ba su, balle kuma waɗanda suke karkara inda zaka iya shiga ma kila yana da wahala.
Suke a karkara.
Saboda akwai, ba zan manta ba, akwai wani ƙauye, wasu ƙauyuka da na taɓa shiga akan cewar ai in dai kaga ɗan sanda a waje to an yi laifi ne ko wani abu da sauransu. So kaga su kawai ɗan sandan ma idan ya shiga wani su kansu wani baƙon al'amari ne kawai ya je garin.
A tsorace ake.
So kaga irin wannan ya kamata a ce in 'yan sanda suka je ma ya zamto suna samun nutsuwa In suka samu irin wannan.
Wani abu. Feel at home ya haka.
So kaga akwai buƙatar ƙarin Faɗaɗa al'amuran ayyukan, tunda abu ne dai da yake da yawa, amma na san kila ko ban san tsare-tsaren da kuke yi ba wajen Ganin kun ƙara shigar da kanku tare da buɗawa da faɗaɗawa wajen shigar da waɗannan abubuwa lungu da saƙo.
Wayar da kai. Al'amura.
Ba wai lallai sai can cikin ƙauyukan da suke nesa ba, a cikin gari ma akwai unguwannin da zaka ga suna cikin lungu, wanda in dai ba mutanen da suke da buri ko buƙata ta ƙashin kansu yake sa su mallaki wannan kati na shaida naku ba saboda buƙatar su, zaka ga wasu suna son su je ne ko su yi irin wannan. Amma ban san menene tsarin da kuke ba, ko kuma kuna kan wannan tsarin a yanzu?
To gaskiya ka san kamar yadda na faɗa maka, al'ummar mu tana buƙatar wayar da kai matuƙa da gaske. But amma daga sanda na zama sakatare na jihar Kano a shekarar 2018, wadda cikin ikon Allah na samu damar ɗarewa sama a shekarar 2020, sakamakon jajircewa da kuma dai taimakon Allah ya sa aka yi haka. Amma duk da haka a jihar Kano gaskiya ana ƙoƙari matuƙa da gaske wajen ganin an faɗaɗa wannan abin nan ɗin. A yanzu misali, daga cikin abubuwan da muka yi wanda zan iya tunawa shine dukkanin manyan kasuwanninmu na cikin gari kusan mun yi PCRC a kowace kasuwa. Muna da shugabanci a kasuwar Sabon Gari, muna da shugabanci a kasuwar Ƙofar Wambai, muna da shugabanci a Wafa, dukkaninsu muna da shugabanci a Dawanau. Dukkanin waɗannan manyan kasuwannin akwai shugabanci a nan ɓangaren. Sannan baya ga haka akwai sauran ɓangarori na al'umma. Kaga muna da alliance da ɓangaren lauyoyi, muna da alliance da ɓangaren masu ɗaukar kaya, 'yan dako a kasuwanni, muna da alliance da 'yan adaidaita sahu da direbobi, ƙungiyar direbobi. Ƙungiyar direbobin nan kasan guda biyu ce: akwai NURTW wanda ake cewa 'yan union, akwai NRTAN kuma 'yan employer. Dukkaninsu muna da kyakkyawar fahimta da alaƙa tattare da su. Sannan ɓangaren mata, shekarar da ta wuce ne aka gabatar da su, wanda su kuma suna bibiya cikin gida. Muna da alaƙa da hukumar NDLEA, ma'ana hukumar yaƙi da fatauci da sha da miyagun ƙwayoyi. Wannan hukumar ƙwarai da gaske, sakamakon rahoto da aka samu cewa jihar Kano tana daga cikin jihohin da ake samun mafi yawan shaye-shaye, musamman a ɓangaren mata. Ta nan ɓangaren ana yin aiki sosai. Akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu da dukkaninsu mun riga an kulla alaƙa da su, ana yin aiki tare. Akwai matasa, ɓangaren matasa an yi shugabanci wanda shi ma suna aiki ba dare ba rana. Kuma wa'annan duk kwamitocin nan da na gaya maka sun tafi ne daga sama zuwa ƙasa, daga jiha zuwa kowanne ɓangare na division. Akwai corporate PCRC, wadda akwai wani shiri da aka shigar wanda ofishin sarauniyar Ingila ya zo ya yi mana training na shekara 2 through wani program da ake kira Nigerian Policing Program, wanda duk sati ana kirawo mutane daga kowane ɓangare na al'umma, ana zama da su wuni guda ko kwana 2 domin a wayan musu da kai. Wanda ƙarshe sakamakon wannan an samar da abin da ake kira Community Safety Partnership, CSP, wanda an ɗauki ƙaramar hukumar Fagge da ƙaramar hukumar Dala, aka yi amfani da su a matsayin wani gwaji, wanda da aka yi aka samu 'ya'ya masu idanduna. Kamar a Fage da ake da kasuwanni, an samu raguwar aikata laifuffuka da kashi wajen 80 a wayannan ɓangarorin sakamakon wancan model bayan ƙaddamar da wannan shirin. To bayan an gama wannan, mun tafi ƙasa, guraren da suka shirya mun samar da wannan. Shi wannan Community Safety Partnership din shine abin da yake nufi, shine wani tsari ne da ake samarwa a cikin al'umma wanda za a yi haɗaka tsakanin 'yan kasuwa, tsakanin ma'aikatan gwamnati da sauran mazaunan gari, manoma, makiyaya da sauransu, ta yadda za a ringa haɗuwa ana zama, yaya za a yi al'umma ta zauna lafiya. A irin wannan shirin, mai ɗari mai kwabo yana bayarwa. Kamar a garin da na fito, akwai tsari da aka yi na ma'aikata, wanda kowanne ma'aikaci zai faɗi me zai iya bayarwa a kowanne wata. Wani zai ce maka zai baka 500, wani zai ce maka zai baka 300, wani zai ce maka ma ₦100 zai bayar. A haka abin mamaki sai ka ga wata ya zo an samu 200, 200,000, wanda da wannan ake amfani. Wani kuma zai ce shi in an fito patrol, mota ta je a zuba mata mai a gidan mansa. Wani kuma zai ce police station ɗin nan akwai buƙata a gina katanga a gaba, sakamakon da dirarruka ake sawa. Wani zai ce ya ba da bulo, wani zai ce ya ba da siminti, wani zai ce aikin da za a yi, mai aikin hannu zai ce to shi zai yi wannan aikin kyauta, mai walda zai ce a so rodi da ƙarfe, zai yi aikin kyauta. To duka irin waɗannan abubuwan an ɗabbaƙa su a gurare da dama bayan da aka yi aikin gwaji, wanda kamar yadda na faɗa maka, ofishin sarauniyar Ingila shine ya kawo wannan tsarin, wanda daga ƙarshe bayan ya yi kuma kwamitin PCRC da sauran mutane na cikin al'umma da aka kikkirawo sun ci gaba da ɗabbaƙa wannan aikin, wanda alhamdulillahi a yanzu idan kana bibiyar al'amuran tsaro a jihar Kano, to za ka ga raguwa suke yi.
Ana samun raguwar laifuffuka matuƙa da gaske. So abin da kawai aka rasa shine zaka ga ana samun a sharuwan tsuntsaye wajen ba da wayannan kuɗin. Kamar satin baya da na faɗa, yawanci zaka ga duk da account aka samar, an buɗe asusu na banki wanda da sunan wannan community Safety partnership din aka sa shi.
Community ɗin.
So saboda haka duk wanda yake son ya saka tallafinsa zai saka.
Zai saka a wajen.
A haka har mota mun samu.
To alhamdulillah.
Eh, wannan
Abubuwan suna da yawa a wannan lokaci, saboda yanayi na lokaci dole dai za mu gimtse bakin shirin a wannan rana. Zuwa mako mai zuwa ko kuma wani lokacin za mu zo dai mu ƙara ɗora, saboda na san akwai abubuwa da dama waɗanda suke buƙata al'umma su saurara kuma su ji. A wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon mu.
To alhamdulillahi, na ji daɗi da aka gayyace ni wannan shiri, kuma kiran da zan ƙara yi wa al'umma shine dole fa harkar tsaro, kamar yadda na faɗa satin da ya gabata, abu ce da take da faɗi. Dole sai al'umma sun zo sun taimaka. Bar wa hukuma kaɗai ta yi. Na farko, yawan ma'aikatan ya yi ƙaranci. Na biyu, kuɗaɗen da ake samarwa, duk kuɗin da aka ware wa tsaro to baya isa. Kamar a halin yanzu ina da taswirar kowace ƙaramar hukuma a jihar Kano, kowanne asibiti, ofishin 'yan sanda, kusan mun san ƙananan hukumomi suna badawa duk wata, amma za ka ga kuɗin da ake ware musu baya kai sati biyun farko na wata yake karewa. Saboda haka kaga da wannan dole sai al'umma ta zo ta taimaka. Sanda al'umma suka zo suka taimaka da ba da labarai da kuma tallafi na samar da kayan aiki, to haƙiƙa wannan zai ƙarfafa wa 'yan sanda gwiwa. Ɗan sanda guda ɗaya aƙalla, in dai ya gyara niyyarsa, yana da kyakkyawan niyya kamar yadda muka gani a aikace, kamar yadda Allah ya tabbatar mana, to zaka ga ya fi ƙarfin masu aikata laifi 100 ko ma 1000. Sanda ya fito da niyyarsa kyakkyawa, ya fito yana yin aikinsa abin da ya kamata, to zaka ga Allah ya taimake shi. Wannan taimakon Allah kuma zaka ga an samu nasara. Wannan samun nasara kuma ita shi shine cin ribarsa shi a matsayinsa na ma'aikaci, domin ka san aikin tsaron nan aiki ne na riba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana. Sanda misali mutum ya rasa ransa akai, to fa automatically aljanna zai shiga. Wannan shine musamman inda kyakkyawan niyya.
Musamman inda kyakkyawan niyya.
In dai ka yi da kyakkyawan niyya, to wani abu na faruwa aka harbe ka ko ka rasa ranka, to dama me ake nema a duniya? So ake in ka gama ka samu tsira a gobe kiyama. To ka samu, kana da tabbas din samu.
To kuma nan kana da tabbas. To muna godiya.
So wannan nake kira da su jami'an ɗan sanda da a kula da ka'idojin aiki, a kiyaye duk abin da za a yi tsakani ga Allah. Kuɗaɗe da ake samu ta hanyar da ba su dace ba ba sa yin lasting. Duk wanda ka tambaya zai gaya maka. Idan ka bi hanya, kai cutting corner, ka bi hanyar da bata dace ba, ka samu wani abu, to ƙarshe kana cikin zaune sai ka ga wata masifa ta faɗo maka, wadda idan ka kiyaye, ka yi abin da ya dace, to ba za ka faɗa wannan layin ba. Ɓangaren al'umma kuma, sadaka ba ta hana arziki, sai ma ƙari. Sanda ka kashe kuɗinka a hanyar da ta dace, to Allah yana ninninka su, za su zama sun yi doubling, sun yi tripling. Akwai level ɗin da Allah kaɗai ya san irin ninninka wanda yake.
Kamar da yadda aka ce mai bayarwa baya rasawa.
Baya To wannan shine.
To muna godiya sosai.
Assalamu alaikum.
A madadin sa kakaki na kwamitin inganta alaƙa tsakanin 'yan sanda da kuma al'umma da ɗarakiyarsa, ban san sunansa ba, sai wanda To, Dr.
Dr. Umar Isa Ahmad. Malami ne a jami'ar kimiyya da fasaha da ke Wudil.
To masha Allah.
Yana ɓangaren ƙasa.
To alhamdulillah.
Masani ne na ƙasa da ingancinta.
To To masha Allah. A madadin su baki ɗaya da suka amsa gayyata a cikin wannan shiri, sai wanda ya sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa mu haɗa wani makon mai zuwa idan Allah ya kai mu a cikin sabon shirin Ana Yi da Kai. Bisalam.
Rubutawa makaranta.